مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya mana gamdakatar ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba, wanda yau muna 8 ga wata ne? Yauwa, 8 ga watan biyu, watan Safar, hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1448. Yau ita ce ranar 22 ga watan bakwai, shekara ta 2026. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Zar Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun littafin At-Tarbiyatu ala Manhaji Ahli Sunnati wal Jama'a. Wannan darasi na yau shine darasi na 129 a cikin wannan littafi. Kamar yadda kullum nake yawan maimaita mana, darasin tarbiyya ba darasi ba ne na jin daɗi. Tarbiyya da aƙida sai dai a karɓa da haƙuri. Wannan ita ce gaskiyar magana. Kuna iya gane haka ne a duk lokacin da gaskiya ta shafi wani, to idan ba a yi sa'a ba, ko dai ya daina zuwa ko ya fito ya yi zage-zage da sauransu, wanda da yawa kuna bibiya kuna ganin abin da ke gudana. Wani yakan iya yi haƙuri, wani kuma baya iya haƙuri, dole sai ya kai hari saboda karatu ya biyo kansa. Amma za a bari ne? Za a ci gaba da karatu ne, inda magana ce ta da mu ake. Ana ganewa? Da mu ake. Kai, da mun yi aiki da littafin nan daga farko zuwa nan, da muna cikin wannan halin yanzu? Eh, duk ba rashin jin magana yake kai mu ga wani cikin wani yanayi ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Abubuwa da yawa suna nan a ƙasa, za mu so mu yi magana a kansu, amma dai zan takaita kan abu ɗaya. Jama'a, kada soyayyar wani mutum ta sa ka ka sauka daga layi. Duk yadda kake son mutum, in ya ɓalle wa addini, ka ɓalle mashi. An gane ai? Bari in ba ku misali. Da yawa cikinmu muna son shugaban ƙasar Mali, wani Ibrahim Traore yake kuwa ne ne? Ko? Kaga duk muna son shi, muna mai kallon shugaba adili. To amma duk lokacin da mutum ya saki layi, sai mu sake shi. Kwana 2 ko 3 za ku ga ya zauna yana ta sambatu, yana zagin malaman ƙasarsa, duk da laifin da ya mana. Ya kama wani babban malami a ƙasar, Dr. Kindo, ɗaya daga cikin malaman duniya, saboda ya yi ba daidai ba, malamin ya fito ya gaya masa, ya kama malamin ya ɗaure. Sannan kuma ya kama ɗalibansa an tura su wajen training na dole, a maida su soja. Kaga duka wannan cin mutunci ne. Dan bai yiwuwa shugaba ya ce ba za a faɗa mai gaskiya ba, dole a gaya mai gaskiya. A to aka faɗa wa Fir'auna, ko ba haka ba? To wannan shugaban ƙasa na Mali, Mali ne ko Burkina Faso, an yi shiru an ƙyale shi, banda kiraye-kirayen da aka yi masa. To jiya sai Allah ya taimake mu ya fito da abin da ke zuciyarsa. Yana sukan malamai da suka tafi karatu, yana cewa malamai Sun tafi ƙasar Saudiya su koyo karatu na tsatsauran ra'ayi. Duk sun je sun karanto shari'a da nufin su mai da ƙasar ƙasa ce ta musulunci. Shi kuma ba zai yadda a mai da ƙasar shi ƙasar musulunci ba. Don haka yana kira ga malaman nan, duk wanda ya koyo shari'a to ya haɗo da sana'a, in ba haka ba kada ya dawo ƙasar shi. Kaga wannan jahilci ne, kuma sakarci ne, kuma rashin hankali ne. Masu irin wannan tunanin nashi ai suna da yawa. Me yasa bai ambaci ko ina ba sai Saudiya? Saboda gaba da sunna. Ana ganewa? Saboda gaba da sunna. Ai akwai mutane sun je Morocco, wasu ma da suka zame ai Senegal suka nufa, ko ba haka ba ne? Ayi maganar su mana. Wasu na Misira, amma babu inda ya khassasa Ibrahim Traore sai Saudiya. Yana suka wanda suka je karatun shari'a. Idan an ƙirga wanda suka je karatun shari'a, waɗanda suka fita karatun duniya su suka fi yawa, ko ba haka ba? Kuma Allah bai gaya maka cikin Alƙur'ani ba, wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa? Bai dace muminai gaba ɗaya su wuri ɗaya ba. A'a, wasu su yi nan su yi noma, wasu su yi technology, wasu su yi kwamfuta, wasu su zama malamai, kowa ya kama wani gefe. Sai Allah ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum, da za a samu daga kowace jama'a a samu wasu su balle su koyo addini. Min kulli firqatin minhum, sai Allah ya ce ta'ifatun, a samu ta jama'a, liyatafaqahu fi dini, don su je su koyo addini, su karɓo tocila a hannunsu wanda za su haska wa kowa hanya a duhu a ga hanya. Shine liyatafaqahu fi dini. Idan suka yi karatun, me za su yi? Waliyunziru qaumahum, su dawo su yi wa mutanen su fada, su ja kunnen su, su yi musu wa'azi, la'allahum yahdharun, ko sa ji tsoron Allah. Mun gane jama'a? Kaga wanda yake fada da koyan shari'a ya saki layi. To a wannan wurin da ya saki layi daidai nan ba mu tare da shi. An lura? Kuma kai duk yadda kake son shi a matsayinka na mutum, to fa ka sani son shi a nan ya zama laifi. Saboda me? Saboda ya taɓa shari'ar Allah. Suka shari'a fa kafirci ne. Suka shari'a kafirci ne. Amma za mu yi masa uzuri don shi ɗin jahili ne. A to ba jahilin ba ne? Jahili ne. Ko ba haka ba? Yawwa, jahilci yake sa mutum ya kasa bambancewa tsakanin Lakurawa da Ahlus sunna, kamar yadda wani ya yi kwanan nan, wai yana so ya yi bayani akan Lakurawa. Lakurawa ai mu ba mu tare da su, ‘yan Boko Haram ba mu tare da su. Malaman ahalus sunna suke yaƙan Lakurawa, suna yaƙan Boko Haram da miyagun aƙidu. Mu ahalus sunna muke yaƙar su, ko ba haka ba? Da haka idan matsalar ka Lakurawa, ka yi magana kan Lakurawa. Amma matsalar Salatul Fati, rigima tsakaninmu da Salatul Fati ba ranar bari. Kuma wallahi ba ran da za a daina cewa Salatul Fati biɗa ce. Kai da za ka shekara 8 ka wuce, ka riga ka cinye huɗu. Ai faɗan kayi lattin ɗauko shi, don faɗa ne da ba za ka iya ba, kuma ba za ka kai labari ba. Ja in ja tsakanin malamai na malamai ne. Maganar ilimi ta ilimi ce. Idan ba malami ba ne, kai shiru, kai siyasarka. Ko ba haka ba? Ka bari kawai kai siyasarka. Amma in ka tsallako layi, ka fita daga siyasa, ka ce za ka shigo cikin addini, malamai za su yi wasan kura da kai, kuma za ka yi asara. Wannan ita ce ka'ida. Kowa ya faɗa wa kansa gaskiya. To kaji, wai duk wanda yake masallacinsa, wai uwayensu duk da Salatul Fatiha ka ɗaura auren uwayensu. Kaga wannan magana ce ta jahilci, ko ba haka ba? Salatul Fatih nan a Afirka kada ya kasanta, su Larabawa ba su ma santa ba. Afirka kada ya kasanta, wancan ruɗaɗɗen ya kawo ta. A ta ba santa ba, ko ba haka ba? In ma yana wannan magana ne, yawwa, wato inda ba ka gane shi mara ilimi mara ilimi ne. Duk wani karatu da za a yi a wurin ɗaura aure ba shi ne ɗaura auren ba. Rukunnan aure guda huɗu ne: sadaki, Siga, sai me? Shaidu guda biyu. A'a, akwai daidai. Wali, jazakallahu khairan. Wannan ba su da rukunin aure ba? Salatul Fati rukune ce? Karanta ta, yin ta banza, barin ta banza, kai barin ta ba banza banza. Ko ba haka ba? Ba wani amfani. Yawwa. Shi saboda jahilci abin da bai gane ba, da za a yi aure a karanta, misali a ce an karanta ABCD, auren yayi. A ɗaura aure da ABCD yayi. Matuƙar auren akwai waliyi, matuƙar an ba da sadaki, matuƙar an yi siga, sai mai ɗayan ga shaidu, aure yayi. Yawa, karatun daban, auren daban. Eh, an gane ai. Shi bai san Salatul Fatin ba ta da amfani, kai ba ita ba, ko Alƙur'ani kuka sauke ba shine abin da aka ce a yi ba a wajen ɗaura aure. Har kana gori wai iyayensu duk Salatul Fati aka karanta a auren uwayensu. To shi Tijani da shi Inyasi, uwarwa aka karanta ɗaura auren uwarsu? Sai a tambaye su, ko ba haka ba? Ya faɗa abin da aka karanta, abin da ka ƙirƙiro ka sai da ya girma ya ƙirƙiro. To lokacin da uban shi zai auri uwar shi, shi mai Salatul Fati mai aka karanta? Shi ne tambayar. Mene da aka karanta? Da an zo ɗaura aure, shi yasa kuna wahalar da kanku ne ma. Shaidu biyu fa Annabi ya ce. Shi yasa ka duba Madina, ba yawan mutane, amma sai a ɗaura aure Annabi bai sani ba. Saboda auren sun fahimce shi a ilmance, sun fahimce shi. Ba a wani taron mutane dan za a ɗaura aure. Mu muka maida shi wani abu, amma ba haka yake ba. Abu ne mai sauƙi. Idan ka zo neman auren ɗiyata, gani ga ka, kai ne mai auren, ni ne waliyin. Yawwa, sadaki kuma miƙo min in damƙa in riƙe. Shaidu kuma maƙwabta na biyu sun isa. Ko ba shi kenan ba? Da an gama, ka ce kana nema in ji, ka san kai ne ƙasa ni ne sama. A to ba nike da ya ba? Ka nemi alfarma ni kuma in maka, in baka aure. Ana gamawa shi kenan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. To kaji yadda ake auren sunna. Sai kowa ya kakkaɓe rigarsa, ango ya ja amarya ya gaba. Yawwa, an gama. Salatul Fati wani karatu ne da 'yan tasha suka kawo. Ƙwarai kuwa. A to yana da asali ne? Annabi ya ce a yi? To idan ma kana so mu ci gaba da magana kan Salatul Fatin, to mu zuba. A'a, ya za a ce mu mutanenmu ba za su yi wa'azi ba? Haka shugabanci yake? Shugaba na kowa ne. Babu inda 'yan Izala suka kai wa wani hari. Wallahi ba a yi ba. Yawwa, sai dai hari na ilimi. Wannan kam wa in uttum uduna. Magana ake ta karatu. In kana da shi ka shigo daga a yi da kai. In ba ka da shi ka yi shiru. To kaji, da wancan sojan da wannan a satin nan su ne suke mutane shirme. Da soja da farar hula. Eh, Allah ya gyara mana su. Aqwalu salafi, maganganun magabata. To kaji, rahimahumullahu, Allah ya ji kansu, fi husnul khuluq, dangane da kyawawan ɗabi'u. Ka zama mutumin kirki, ka zama mai kyakkyawan ɗabi'a. Qala al-Hasan, in aka ce Hasan aka yi shiru, ana nufin limami Imam al-Hasan al-Basri, Allah ya masa rahama, ya ce husnul khuluqi, kyakkyawar ɗabi'a, bastul wajhi, shimfiɗa fuska, ka zama mai murmushi, kar ka zama kamar wani sa.
Ka taɓa ganin dariyarsa ne? Ka zama fuskar ka a sake. Wa bazlun nada, da bayar da karamci. Annada asali daga ɗigon, an gani? Karamci, kyauta, a riƙa sakin aljihu. Malam, marowaci bai yi ba. Ƙwarai kuwa, musamman marowacin ya zama ɗan siyasa. Eh, a riƙa ma laƙabi a ce, "Kai, gwamnan mu akwai rowa, kai, wannan gwamna naku ya yi asara." Ko ba haka ba? Ka san abubuwan da muke yi, ba ma son yin adalci a mafiya yawan lokaci. Duk da yadda Tinubu yake, Allah ya gyara shi. Ba ku so Allah ya gyara shi? Akwai wani abu da Allah ya mashi. An lura? Dole mai masa adalci. Duk a shugabannin ƙasa da aka yi na demokaradiyya, babu wanda ya kai Tinubu ba gwamnoni kuɗi. Duka ka je ka faɗi wannan, duk shugabannin da aka yi na demokaradiyya tun daga na farko har yau, babu wanda ya kai Tinubu ba gwamnoni kuɗi. A ɗebi kuɗi mai yawa a ba gwamna don ya je wa jama'a sa aiki, ka ji shiru. A to, ba a ba su kuɗin ne? Ana ba su, amma sun bar mutane da yunwa, sun bar su ba ilimi, sun bar su da yanayi. Amma dai a nan za ka yaba wa Tinubu. Yawwa, sai abu na biyu da zan ba da misali. Tun da aka fara gwamnati daga 1999 har yau, babu gwamnatin da ta kai gwamnatin Tinubu ba da abinci. A sayo abinci a ba mutane tsakani ga Allah. Jama'a, an lura? Wannan bai hana an jima an ɓaro masa fa. A to, in yi abin da ba daidai ba. Amma dai magana ta adalci, a sai abinci a raba masallatai, a raba wa ƙungiyoyin addini don al'umma ta samu sauƙin yunwa. To wannan shine wanda Allah ya sa ya fice a kai. Kowane mutum yana da wurin da yake da alkhairinsa da kuma inda yake da gazawarsa. To duk inda mutum ya yi alkhairi, in idanmu ya kai za mu faɗa, mai masa addu'a Allah ya biya shi. Yawwa, inda ya tsula tsiya, nan ma za mu haska ne, saboda al'umma ta ga yadda ya kulla. To kaji yadda karatun yake, babi babi, kowane da wurinsa. To kaji, yawwa, illa dai ba shinkafa kaɗai muke buƙata ba, ba abincin kaɗai ake buƙata ba, amma dai wanda yake jin yunwa ka bashi abincin, ka kyauta. Yawwa, kuma duk wanda ya ba ku abinci, ku yi me? A ni mai da fahimta cewa a maida ba, ka karɓa a rage asara. Kaji, ni fahimta ta kenan ba. In dai an baka, karɓi. Kaji, ko ka karɓa ko kada ka karɓa, za ka hana a yi abin da za a yi ne? To gara ka karɓa ka rage asara. Eh, a maka ciko a lahira. Wa bazlun nada, da ba da kyauta ko yawan yin alheri. Wa kafful adha, da kuma kamewa daga cutarwa. Kai iyayenka, kar ka cutar da mutum. An lura? Ko da mutum kana cutar da shi, in kana yin wani abu na taimakonsa, sai ya girmama ka. Lura da wannan. Zan ba mu wani misali, kowa yana ganin shi waƙe. Duk wanda ya kalli jihar Bauchi zai ga wani abu da yake faruwa. Suna da wani ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PRP, Sanata Shehu Buba Umar. Sanata Shehu Buba Umar, ba a taɓa yin sanata ba da muka gani a zahiri da ya amfani musulunci kamar Sanata Buba Umar, Shehu Buba Umar, wanda ya zama kamar sanatan Najeriya. Duk abin da ya shafi musulunci zaka gan shi a ciki. Babu wani sanata a Najeriya da ke da alaƙa da malaman addini kamar Sanata Shehu Buba, da gina masallatai, da taimakon jama'a, da abinci, da abin da suke buƙata. Maimakon a bari a yi primary election a Bauchi, sai aka yi dungu, sai aka turo wani daga sama. Ko ba haka aka yi ba? Ina son wato ku fahimci mahimmancin taimakon jama'a. Sai Sanata Shehu Buba ya fita a jam'iyyar, sai koma PRP. Wancan ɗan jam'iyya yau kaga mutum biyar, 10, jibi kaga 30, kaga mutum 1000 sun koma ina? PRP. Sai ka riƙa bibiya, kullum komawa ake, sai bari ake ana komawa. Yanzu an rasa ya za a yi da shi. Don Allah, me yasa jama'a suke bin shi? Wannan ya fito ya ce ni shi zan bi. Akwai fa mataimakin shugaban jam'iyya da ya aje, ya ce shi ma ya koma can, dan ga wanda ya taimake ni, ba zan bi wanda bai taimake ni ba. Kaga taimako ne. Wai kuma yanzu ina yake samun kuɗi?
A'a, tunda dai ya taimaki mutane, ka batta haka. Maganar a ina yake samun kuɗi bai taso ba, magana ake na babu sanatan da bai da kuɗi. In ka ga naku bai ba ku, to marowaci gare ku. Ato nawa ake ba su? Babu sanatan da baya da kuɗi. In ka ga bai ba ku ba, marowaci ne. Amma dai shi kam Sanata Shehu Buba Umar, wallahi kyauta ta masa rana, taimakon addini ya masa rana. Ko yanzu aka tsaya, malam yayi abin da ya iya. An gane cewa lallai taimakon jama'a ita ce hanya mai bullewa. Bari in ba mu wani misali. Sanata Abdulaziz Yari, Abdulaziz Yari a dai wannan yankin nasa ba wanda ya kai shi taimako. Da azumi sai ya ba da sama da tirela 700 na abinci. Ka je ka bincika. Ko kwanan nan ya kawo taki, maimakon 50,000 ya ce manoma duk wanda ya ɗau buhu ya ba da 20,000. To shi ne gwamna? Ai yayi bakin yinsa. Ban san mutumin da yake fitar da zakka ba cikin 'yan siyasa, a ɗauki mutum ɗaya a bashi miliyan 5, miliyan 10, kuma a ba sama da mutum miliyan 30, ko a ba sama da mutum 30 ko sama da mutum 50 irin Sanata Abdulaziz Yari. Da yadda yake taimakon al'umma haka sauran suke, da ba za a yi yunwa sosai ba. To amma dambu in ya yawa baya jin me? Baya jin mai. Ana samun mutane masu taimako, kuma wallahi 'yan siyasa ku ji ni da kyau, babu abin da ya kai taimakon mutane zama kamfen. Idan ka taimaki mutane ba sai ka yi kamfen ba, ko ba haka ba? In ka taimaki jama'a ba sai ka yi kamfen ba. Ko da mutum azzalumi ne, idan ya je zaluncin yana zuwa ya ɗan samma na ƙasa, to ya ɗan fi sauƙi akan azzalumin da yake shiru. A duk ba azzaluman ba ne? Yanzu a ce ma meye bambancin zamanin PDP da wannan zamanin? Wancan lokacin ana zalunci ana samma jama'a, wannan kuma lokacin ana zalunci amma shiru. Can ga zalunci ga kyauta, nan ga zalunci ga ruwa. Aka fa abin ya koma. Alal aƙalli ku taimaka wa al'umma. Bai yiwa a ce kana kwance kan biliyan kaza, kana kwance a kansu, kana kallon jama'a ka yunwa zai kashe ta, kuma an jima ka dawo ka ce a baka ƙuri'a. Allah ya gyara zuciyarmu. Wallahi jama'a, ina mamakin kwanan nan da ya ku tsaya ku kallo, za a fidda kuɗi. Kwanan nan za a gane Najeriya akwai kuɗi. Akwai siyasar da aka yi kwanan nan, duka duka 'yan watanni ne, kujera ce kawai ta majalisa ake so a ɗanyi cike gurbi, amma mutum ɗaya ya ware naira biliyan 2 a ɗan buga. Idan ba ta fito ba sai da aka zo dangwale. Mutum ɗaya ne fidda biliyan 2 ce a je a buga. Mutum ɗaya. Nawa ne biliyan 2? Miliyan 2,000 kenan. Kenan miliyan 2,000 za a iya ba mutum 2,000 miliyan miliyan. Ko jiha ce ka ba mutum 2,000 miliyan miliyan, sai economy jihan ya ɗaga. An lura? Bare a ce ɗan wani yanki, wani ɗan constituency, a nemi mutum 2,000 a ba su miliyan miliyan, malam, mata za su ga canji. Ko ba haka ba? A to, tukunya za ta ɗan girgiza, za a wanke tukane, za a ɗan rage yunwa. Mutum 2,000 a ba su miliyan miliyan, ƙaramar magana ce? To yanzu wani yana kan kuɗin nan a kwance. Wannan fa banda wanda ya fidda miliyan 100 kaza miliyan, a'a, wannan mutum guda ne ya jeho biliyan 2 kawai don kada kujerar ta ƙwace musu. Za ka ce Najeriya ba kuɗi? Akwai kuɗi. Ka bari nan da wata ɗaya a kaɗa gangar siyasa, a buga a buga ta bugu, malam, za a ga kuɗi na yawo. Kaji kuma kun san shawara ta, duk wanda ya nufo ku da shi ku yi mai, in ba ku so ku kawo min, ko ba haka ba? Duk wanda bai son nashi ya kawo min. Kaji al'umma tana jin jiki malam, ba kaɗan ba. Allah ya gyara zukatanmu. Wa qala Abu Usman, ya ce huwa rida anillahi ta'ala. Kyakkyawan hali shine ka yadda da Allah yadda Allah ya baka, ka yadda Allah ya baka yadda ya baka, ka tsaya haka nan. Wa qala Sahal, Ko at-tasatturi, yace adanahu al-ihtimalu, mafi karanci shine al-ihtimal, ɗaukar haƙuri, ai maka abu ka shanye. Ana ganewa? Ai ma ba daɗi ka shanye, ana jiran ka yi abin da bai dace ba sai ka shanye. Kai, wanda Allah ya bashi haƙuri ya more. Eh, haƙuri ba akwai wuya, akwai lada. Wa tarkul mukafa, da barin mai da biki ko ramuwa. Ana ganewa? Mukafa'a anan, ka lura, kada ya zama sai wanda ya ziyarce ka zaka ziyarta, wanda bai ziyarce ka ba ruwanka da shi, sai mai kiran ka a waya zaka kira. Ka bar wannan halin. Ka kira mutum don Allah, ba ka kira shi don ya kira ka ba. Idan zaka ba mutum gudunmuwar buki, ka ba shi don Allah, ba don ya baka ba. Kaji? Eh, war rahmatu lizalim, ko da tausayawa azzalumi, irin damƙar da Allah zai mai, ka ji tausayin shi. Wal istighfar lahu, da nema mai gafara. Kaji, karatu ya biyo mu, ka sai an duke mu. To ya Allah, ka yafe ma azzaliman mu. Ba haka muka karanta ba? So wani ya yanke daidai nan ya ce naje ina cewa Allah ya yafe wa azzalumai a masallaci. Kun lura? Kai, mutanen mu akwai zalunci. Wani yana iya yanke daidai nan ya je ya ce to ka gan shi ya zauna yana cewa Allah ya yafe wa azzalumai. Duk karatun da aka yi aka zo nan ba zai nuna shi ba. Eh, ka tausaya wa azzalumi, ka nema mai gafara. Wa shafaqatu alaihi, sai da jin kansa, jin tausayinsa. Wallahi in ka ga mutum na haurewa Allah, bai san Allah ba. Ba kwanan nan aka samu wani ba? Ni ba wai ƙaryar da yayi ita ce ta dame ni ba, a'a, ya ce ya rantse da Allah, rantsuwa yake yi Tinubu mahaddacin Ƙur'ani ne. Ba abin dariya ba ne. Ba a wasa da sunan Allah. Jama'a, na yi magana a nan, na yi huɗuba a nan akan haɗarin rantsuwa. Ina ga a nan ne huɗuban akan haɗarin rantsuwa. Mutum ya rantse da Allah akan ƙarya, ya san ƙarya yake yi, ya rantse da Allah. Idan kana so ka tallata Tinubu, ka ce Tinubu mutumin kirki ne, ga kirkinsa, ga kirkinsa, ga kirkinsa. Amma nawa ya baka da zaka sai da lahirarka? Ka ɗauko sunan Allah ka sa a ciki, ka ce kana rantsuwa da Allah ya haddace Qur'ani, kuma ya kasa karanta aya ɗaya a Fatiha. Haba jama'a, da wane za mu ji? Alhamdulillah ba yi ba ne? Saboda Allah, ka duba wannan mutum, a ina ya haddace? Ce a tsangayar wani gwani kolo. Yanzu don Allah, nawa za a baka ka zama makaryaci? Eh, gwani kolo a Maiduguri. Wallahi wannan magana ko ina kallanta gabana yana faɗuwa. Kaga rantsuwa, idan kaga mutum Allah ya kwatsa kwatsa da shi, Allah ya haɗa mutum da wata muguwan masifa, da yawan mutane sakamakon rantsa-rantsa ne akan ƙarya. Ba a ɗaukar sunan Allah, shi yasa ake ta al'aimanul mughallaza, ba a yi. Ni yanzu idan ina so in yi tallan Tinubu, ya biya ni, zan yi tallan Tinubu, mun yi ciniki, an daddale, na ga abin ya yi min, zan fito, jama'a, eh, ni ina muku tallan Tinubu, iyakarta. Amma in rantse, a to na me? Nawa haka ban lahira ta wasa ne? Ai wannan wasan duk duniya muke yin shi, ai wasa ne na akalu, ko ba haka ba? Amma me ya kawo sunan Allah da rantsewa da Allah da yin ƙarya da Ƙur'anin Allah da yi wa wasu mutane ƙarya? Hai, ka ji tausayin mutum in ya fada cikin irin wannan layi. Eh, wa Allah ya tahimal haqqa fi rizqi, kada mutum ya tuhumci Allah dangane da ɗan wani abin duniya. Ba ka da arziki, ka ce Allah mene maka? Eh, ka san wani akwai buga turanci, "God, why?" Eh, haka suke yi. Wa mutum yana cewa, "God, why?" Waya aka yi Allah ya ɗauki ɗansa? Kai, a'a, la yus'alu amma ya fa'alu. Ba a tambaya Allah. Ana ganewa?
Ina asibiti, har na tada mota zan tafi in je in kawo wasu abubuwa, mun kawo yaro asibiti. Aka zo aka ce min yaron nan ya rasu, tunda emergency yake. Na tashi da kaina na je wajen, na duba yaron nan, na kalla. Likitocin nan suna ɗan yin dubaru irin nasu na likitoci da ba da haƙuri. Na dai taɓa irin namu gefe, na ga eh, lallai wannan dai ba ya da rai. Su ma suka yi awo dai in tabbatar. Na ce musu a na tabbatar. Bayan mun ma yaro addu'a, sai ɗayan yake cewa wai, "Muslims, I wonder why they are always calm." Yana buga turanci. Ɗaya likita yana gaya wa ɗaya wa musulmi, wai da wanda ba musulmi da zurin na ya cika da ihu. To ihun me za ka yi wa Allah? Wannan yaron Allah ya baka shi. Shi yasa Ummu Salma, lokacin da ɗansu ya rasu, ta gaya wa Abu Salma, me ya zatonka idan wasu mutane suka ba wasu mutane ajiya, suka zo suka tambayi kayan ajiya? Ya ce a ɗauki kayansa a basu. To ajiyar da Allah ya bamu ya karɓa abun shi. Ka tsaya ga Ubangiji. Yanzu wannan shaidar da likitan nan yake bayarwa cewa musulmi ko da yaushe a natsu suke, ba sa yin hayaniya. Ai ba yadda za a ce ɗanka ka rasa shi baka ji komi a zuciyarka, bai yiwuwa. Dole sai ka ji damuwa, musamman yaro in ya zan mai shiga rai. To amma me, ina mutumin can da Annabi ya je ya ce ma matan nan, ki yi haƙuri, ki abin nan. Ta ce, "Ilaika anni." Ta ce Annabi ya tafi ya bata wuri, fa innaka lam tusab bi musibati, abin da ya same ni bai same ka ba. Daga baya aka ce mata Annabi ne fa. Ta zo ce, ina, ai wannan dama ta wuce ki. As-sabru inda sadmatul ula. A lokacin da labarin ya buge ka, aka ce mahaifinka ya rasu, ka mai da al'amari ga Allah. A lokacin da aka ce mahaifiyarka ta rasu, ka mai da al'amari ga Allah, ko wani na kusa da kai. To a lokacin ne za ka cancanci inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Amma idan ka gama 'yan shure-shuren ka, kai hayaniya, ka saba ka'ida, ko ka dawo ba a baka komi. Ƙwarai kuwa, ba ka samun komi. Shi yasa kuma dole kai haƙurin daga baya. Eh, na banza, ko ba ka ba? Mai ladan ya riga ya wuce ka, yanzu na banza kake. To gara ma ka yi mai amfani. Wallahi, wa kun da'iman mutawaqqi'an lil hadithati. Ko da yaushe ka sa ran wani abu na iya faruwa da kai ko da na ƙasa da kai. Shi yasa ka karanta littafin da ake ce ma as-sabru, sunan littafi ne as-sabru, haƙuri. Ka ga tarihin magabata da yanda suka yi haƙuri. To kaga yanzu wannan da kanshi yana bada, ina mutumin da nace ina kusa da shi ya mutu, wani wanda ba musulmi ba, ƴan uwan shi suka yi, "God why? God why? Why so soon?" Eh, Allah kake tambaya, yayi gaggawa ɗaukar shi. To sai ka bi shi ko ka kwato shi, ko ba haka ba? Tunda Allah ya gaggawan ɗauke shi, je ka kwato shi ko kuma ka bi shi. Allah ake tambaya, "God why?" Ba wa Allah haka nan. Hasali a lokacin Allah yana kallon zuciyarka banda zahiri, Allah ya ga ya ka karɓi wannan abin. Kuma Allah ya sa mala'iku su yi monitoring, su kula da kai, ya bawa na ya karɓi wannan kaddara. Idan kaddara an karɓe ta yadda Allah yake so, sai Allah ya ce ku shirya wa bawa na kaza kaza, dan ya cancanci abu kaza da abu kaza a wurina. Malam, ka riƙe Allah, ka tabbata wata rana ɗanka sai ya mutu, wata rana ‘yarka sai ta mutu, wata rana tafiya tana tafiya, malam, kai ne za a zo kanka. Allah ka samu je da imani. Wa Allah yattahima al-haqqa fi rizqi, kar ka riƙa tuhuma Allah dan baka da wani abu. Wa yafika bihi, ka yadda da Allah din zai maka. Wa yaskuna ila al-wafa'i bima dhamina, ka natsu da abin da Allah ya maka alƙawarin zai ma. Allah ya ma alƙawarin zai ma kaza, ka natsu da wannan abu, ka yadda. Da yawa zuciyarmu bata yadda da abin da Allah ya ce zai yi ba ne. Ba san ko kun bayyance ni ba. Allah zai ma kaza, amma baka natsu da gaske ba ne. To kaji, fayuti'ahu, yawa Allah biyayya.
Wala ya asihi, ba tare da ya saba wa Allah ba, fi jami'il umuri, cikin lamura duk gaba ɗaya, fi ma bainahu wa bainahu, tsakaninsa da Allah, wa fi ma bainahu wa bainan nas, da kuma tsakaninsa da mutane. Ya bi Allah, ya kuma yadda abin da Allah ya ce zai mashi, zai mashi. Akwai wata aya, duk da yake matsalar ku 'yan izala, sai a ba ku fa'ida ba ku ba da komi. To kuna ba da ne? Ai ni ban san wanda ya kashe ba da sadaka ba wallahi. Wa'azin izala ya kashe ba da sadaka, irin dai wanda ake dan ba malamai masu ba da fa'idoji. Akwai abin da yake mujarrab. Wallahi jama'a, na gwada wannan ya fi sau 10. Idan na shiga wani lungu na makale, in koma gefe ina sallah, ina karanta amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Jama'a, ba a kaiwa wani lokaci Allah yake fiddo ni a lungun nan. Wallahi wannan ya faru da ni ya fi a ƙirga. Ni yanzu wannan yana daga cikin sirri na a rayuwa. Amma yujibul mutarra, wa yake amsa ba wanda ya matsu ya shiga wani hali, idza da'ahu, idan ya kira shi, wa yakshifu su'a, wa yake yaye damuwa. Kai malam, wannan aya akwai sirri cikin ta, akwai sirri. Ku kaji, ku haɗo sadaka ku gani. A'a, to kuma sai a fasa ba da sadaka? An lura? Wallahi jama'a, wannan na gwada ya fi a ƙirga. Idan wani ya taso ni gaba zai cutar da ni, nakan yawan maimaita bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Sai kawai in ji ni na fice. Wannan ya faru da yawa, ni ya faru da ni da yawa. To kaji, ko gani ne wasu sun taru a can suna jira in iso, sai Allah ya sa kafin in iso wani abu ya gudana, kawai sai ka ga ka wuce. A to ba Allah ba ne shi? Allah in ka yadda da shi, shi yasa aka ce waya fiqa bihi, ka yadda da wa? Da Allah. Sannan kai ka natsu da abin da Allah ya alƙawarin zai yi. To kaji, muna tattaunawa da wani gidan rediyo, daga cikin tambayar da ya mun ya ce, kaya aure kana matashi? Na ce ƙwarai. Da mai ka dogara? Na ce da Allah. Wallahi abin da na bashi amsa kenan. Kuma lokacin da na yi aure, littafi garan yan kaɗan, littafan karatu, wallahi sai in wata 6 ina adashin sai littafi ɗaya. Wata 6 in sai littafi ƙwara guda. An lura? Ina da rediyo na jin karatu mai ƙasar ɗin zare. Wayannan su ne abubuwan kawai da na mallaka a duniya. Kuma ne aure ana biya na ₦1,000 a kwana 30. Ba wasu shekaru nan nan 2000. Amma dalilin aure da na yi, sai da nema wasu tazurai kwano a gidana, ana ƙoƙarin rufa musu asiri. An lura? Kuma cikin ikon Allah na ƙara aure bayan shekara 1.5. Na sake zuwa na ƙara, na ƙara. Duk wata dubara ta ƙare, amma wallahi a zuciyata rana ɗaya ban taɓa ko tunanin cewa Allah zai tozartar da ni ba. Wallahi ban taɓa yi ba. Wallahi ban taɓa yin wannan tunanin ba. Kullum zatona da Allah zai kawo min taimako ta inda nake zato da inda bana tsammani. Kuma sai a wayi gari Allah ya mun abin da bani zato da abin da ban tsammani. Yanzu ka kalle ni, a ce ma a rana ina ci da sama da mutum 60, akwai dubara ta nan? Ɗangwata ne ni? Eh? Saboda Allah, kai ka san wannan aikin, to ba wai akwai Allah a ciki ba, Allah ne ma ke yi. Ko ba haka ba? Yawa, kar ka ce ba na amfani da ƙwaƙwalwa fa, a ba haka nake zaune tumus ba kuma, a'a. Yawa, Wata ran ka ganna a daji ina nuna filaye. Eh, Allah shiga tumana. Yawwa, ko ba haka ba? Duk inda na ga za a buga, ni ma in je a buga da ni. Wa batagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya. Amma wannan duk ɗan dabarun ba su suka kai ba, yardarka da Ubangiji shi zai kai ka wallahi. Jama'a, muna gane wannan? Yanzu zatona da Ubangiji, ni da nake magana da ku, ba zan bar duniyan nan ba sai na zama wani irin babban mai kuɗi. Wallahi haka nake zato, kuma wannan shine zatona, ta yadda za a wayi gari duk inda kowa zai iya wa kansa wani abu za a yi makai. Jama'a, muna fahimta wannan? Me nake so in kawo mana? Asiqatu billahi. Ni ba ni da wani wa'azin da ya wuce rayuwata. Na zauna a garin nan, a nan Abuja, ina zaune da mata biyu da na zo da su. Haka na ɗebo su na ce mu tafi a buga tare. Ko ba haka ba? Yawwa. Akwai ranar da na gama duk dabaruna, ba ni da kokobo, kuma ina karantar da mutane, duk wanda na kalla miloniya ne a nan cikin garin Abuja. Su ne ɗalibai na, da su da matansu da 'ya'yansu. Kuma ni na saba wa zuciyata, bani roƙon kowa. Babu abin da nake da shi, ko 200 dai ko ₦100, na tafi wurin 'yan tuwo-tuwo na siyo wa iyali na tuwo su ci. Wallahi haka na kwana, na haƙura. Da safe ba a kai azahar ba, da Allah ya kawo wani irin dunkule ya faɗo hannuna. Su kansu gida sun shaida. Waye yake yin wannan? Allah ne. An lura? Waɗanda aka sha wuya da su ɗin nan cikin matan nan, da dama ta samu za a je aikin haji, su na fara rakita aka yi gaba. A ko ba haka ba? A to za a yi wahala da ita ne yau kuma zuwa ɗauki wata dan an gamu da ita, ta ɗan yi haƙuri, layi ya biyo kanta. Ko ba haka ba? Yawwa. Ka san ni wani karatu na kasa gane shi. Waye a gidan aure ba uwar gida ba amarya. Kai malam, ina wadda ta cafke ka kana cikin talauci ba ɗaya ba ne tsakani ga Allah. Ba a ce a zalunci wani ba, eh, amma wadda aka ci tafiya da ita, a kula da ita mala, kuma a tsare mata amana. Eh, wannan ita ce magana gaskiya. Mu ɓangaren mazhabar da muke, uwar gida ba ƙarya ba ne, kuma mai capacity mai capacity ce. To ba ta da capacity ne wadda aka wahala da ita? Babu wadda ta yadda da kai a duniya irin wadda ta aure ka kana cikin talauci, ba ta san goben ka ba. Ita wannan ba ka da shakka akan ta aure ka ne don Allah, ko ba haka ba? Da ita aka yi ta mai faɗuwa ana murgina. Ya kamata mu kalla abu, amma a ce duka ɗaya ne a to ni akwai karatun da ban ganewa, ni ne ban ganewa. Jama'a, an lura? Duka me nake so in kawo mana ya jama'a? Asiqatu billahi, ka yadda da Allah. Matashi, ka kai shekara 25 kana yan dabaru ba kai aure ba. Eh, ka kai shekara 25 ba kai aure ba, me kake yi? Dubaran me? Ka gama dubarar taka, Allah ya rushe. Nawa aka yi? Ka miƙa wa Allah lamarin. Ka tambayi masu shekaru, duk da iyayenmu da tawan, ka tambaye su, za su gaya maka. Wallahi auren yi kawai suka yi. Jama'a, an gane wannan? Waye yake cewa ba za ka daina haihuwan nan haka ba? Yace to ai ba ni nake yi ba, ko ba haka ba? Ko yanzu ina shirin karɓar yan biyu, kullum cikin shiri nake. Kuma wallahi jama'a, hankali na kwance nake yi. So abinda na sani, duk wanda zai zo, abinda aka ce fa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi badani ummihi, har aka zo aka ce wa yursalu ilayhi almalak fa yunfakhu fihi ruha wa yubaru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. To me na wa nan wurin? Me na ka kai? To ka bar mai aikin mana. Wanda kake ƙoƙari ka toshen nan, kila shine ma yallaban, kila shine ogan ma, ba shi ya zo a buga, ko ba haka ba? Duk wanda zai zo ya zo, Allah ya kawo shi lafiya. Wallahi jama'a, ku daina wa Allah shishigi. Matasa, A daina tsorata ku a ce duniyan nan ta canja, jiya ba yau ba ne, sai ka yi plan. To ka yi plan ɗin, ka yi plan ɗin. Me za ka yi? Wallahi mun ƙyale wa Allah plan, kuma mun ga plan ɗin Allah. To kaji, mun ƙyale wa Allah plan, kuma wallahi mun ga plan ɗin Allah. Ka yadda da Allah kawai. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. Wakila aka ce kyakkyawan hali, husnul khuluq kenan, bazlul jamil, ba da duk wani abu mai kyau, wa kafful qabih, da kuma wato kamewa daga mummuna. Wasu malamai suka ce a takhalli anir radha'ili, barin duk wani hali na kaskanci, wa tahalli bil fada'il, da runguman halaye na falala, halayen ƙwarai. Yahaya ibn Mu'az ya ce fi si'atil akhlaqi kunuzul arzaki. A wajen kyakkyawan hali nan ne taskar arziki. Idan halinka yana da kyau, za ka haɗu da mutanen ƙwarai. Yanzu daga cikin dalilan da ya janyo mana talauci hada mugun halinmu. A ba mu da mugun halin ne? Mutum yana ƙauye, ba gidaje, wani ya zo ya sa kuɗinsa a yi noma, sai ya cinye kuɗin. Ɗaya yana ce ma ɗaya, "Wawanka nawa?" Wani ya kawo arzikinsa a sa, ko ba komi za ka yi ƙwadago ka ci a ciki. Yau idan wani ya sa kuɗinsa naira miliyan 10 ya sai maka mota, ƙila shi sai an yi shekara ka biya shi, kai kuma yau za ka fara ci a jikinta, amma sai baƙin ciki ya hana ka biya shi. Idan wani ya ga yadda wannan ya sha wuya, shi kuma gobe yana da kuɗin sai ya ƙi siyan mota. Kaga duk an rasa. Ba halinmu ba ne wannan? Mun taɓa yin noma a garin nan, muna da yawa, mun kashe sama da 200,000, zai kai shekara 8, 9, sama da 200,000 a cikin. Ni ne ma na ɗan samu abinci, aka bani buhu ɗaya tak na masara, shi ma sai da na tafi Jere na ɗauko shi, kuma masarar ɗanya, kuma lokacin ba ta wuce naira 4,000, 5,000. Sauran kuɗin fa sun yi kwana. Kuma a lokacin Allah ne ya tsare ni. Akwai wani bawan Allah a nan garin yake, Abujan nan, shekarun ana fama da rashin abinci, shi yasa ma abincin ke tsada. Ya ware kuɗinsa naira miliyan 10 ya bani, ya ce, "Malam, ina son a sanya wannan kuɗin a cikin noma, ni ba na son riba, a yi noman a samu abinci a damun da kuɗina." Wannan ba kyakkyawar zuciya ba ce? Sai na ce bari in fara sa nawa tukun. Da na sa nawa na ga na sha da ƙyar, sai na ɗauki kuɗinsa na maida masa. To ai ba abokan aiki, ba abokan aiki, shi ne ai ba abokan aiki. Yanzu wannan da ya ba da miliyan 10, gobe yana iya ba da 100. Wani fa ina wa'azi ya ɗaga hannu a garin nan, ya ɗaga hannunsa, ina ta magana ba ku taimako ba gama, ya ɗaga hannu ya ce, "Malam, kana da wanda za a ba?" Ina magana ne akan wanda ba su da mota, masu tuƙi, irin da marasa aikin yi. Sai ya ce, "Kana da wanda ka yarda da shi?" Sai ne shiru. Tun a wancan lokaci ai ina ɗan ufakkir, ko ba haka ba, ina tunani ne akwai wanda za a tsallake. An lura? Ya ce ya ba da mota doguwar bus, sai da ya sai guda 40, ya ce a maida mai kuɗin. Mutum uku ne suka maida, sauran sai dai aka yi gwanjansu, wasu ma sun bata. Ya yi ne don ya taimaki mutane, amma taimakon ya yi? A yau mutum gwamnati za ta fidda kuɗi tana ba ku don ku yi noma, sai wani ya je ya ƙara aure, ‘yan ɗakin da ‘ya'yansa ke kwana ya tura su almajiranci, ya sa amarya ɗakin. Wato ba yi ba ne? Mutum nawa ake bi COVID-19 a nan? Ba yi ba? In za a buɗo ta ba za ta yi kyau ba, kuma sai ka biya wallahi in dai bashi ka karɓa. Jama'a mun lura, mu gyara halinmu, mu gyara. Mutane na da kuɗi suna so su saka, amma a ina za su saka? A yau idan aka ce ga wuri mai amana, to za ga mutane suna rige-rigen zuwa su same kuɗinsu, amma ina amana take? A ina amana take?
Kuma ba ma so a faɗi. Matsalar mu a wasu lokuta mu ne matsalar kanmu. Ƙarshe ma mutum ya dawo yana faɗa da wanda ya taimake shi, ya sa mai ido. Ya sa mai ido. To kaji, mutum nawa ne ake bashi babban mota ya je ya zaluncin da zai ya kayar da motan ya ƙona ta ma? Duk dai wannan cases ga su nan. Akwai wani mutum da aka taɓa yi mai amana wanda ya zama misali, kuma irin wannan mutum shine ya ci kaɗa. Wani bawan Allah ne, wani makwabcinsa ba ya da mota, direba ne, tun lokacin ana C20 ɗin nan. Yana kallon shi, alhajin nan yana kallon shi, sai ce mishi, "Wani, za mu je da kai wani wuri." Ya ce, "To shikenan Alhaji." Ce, "Za ka raka ni." Ba su zarce ko ina ba sai wurin sai da mota. Aka je wajen masu sai da C20, aka yi cinikin mota. Alhajin nan na da buhu a hannu, ya buɗe buhun nan ya ba da kuɗin motar nan ƙasa har kuɗi ya rage, irin alhajin ƙauye ɗin nan inda kuɗi a hannu suke kashi. Ya biya, aka je aka yi lamba, shi bai san me za a yi ba. Alhaji ya ce, "To wane, wannan mota kai na saimawa don ka riƙa nema abinci, ni ma in samu wani abu." Ya yi godiya, aka zo aka yi ƙa'ida abin da zai riƙa badawa. Ya ɗan yi aiki kwana ɗaya, kwana biyu, sati ɗaya, yana kawo kuɗi lafiya. Da aka ɗan ɗauki lokaci kawai sai ya ɓace ɓat, aka daina ganin shi. Lokacin kuma ba waya, ba shi ba labari, aka yi cigiya ba a same shi ba, aka haƙura. Ashe ya buga da mota ya yi wuraren Legas. Ya ci gaba da aiki, ya ci gaba da aiki. Ran nan kawai alhajin ya fito sallah asuba, sai ya zo ya tadda motar a ƙofar gidansa. Mota lafiyar talau dai, ba za ta gaza shan wahala ba, amma dai bata mutu ba. Gari ya waye, aka zo aka yi sallah, ya duba, ya duba, ya ga motar ce, lamba ce. To bari ya ga dai ikon Allah. Ya fidda rai. Bawan Allah nan ya zo ya ce, "Yau kwana nawa ba a ganni ba, a yi haƙuri. Nan ne samun na gaye kaɗan na fita nema, a min haƙuri, a min gafara." Ya zo da buhu kuɗin bawan Allah nan ba kwabo ɗaya da ya ciwon kai. Kaga wannan ya ci kaɗa, ya ba mara kunya. Ya ba shi kuɗinsa cur. Alhajin nan ya juya kuɗin nan, ya juya, ya ga mota ta mai da kuɗinta har an ci riba. Bai gaya mashi ba, ya je ya siyo sabuwar mota ya ba wani, ya ce wannan tsohuwar ya ɗauka, ya ba shi. Jama'a mun lura? To wallahi abin da alhajin nan ya mai bai kai abin da Allah zai mai ba saboda amana. Abinda Allah zai mai ya wuce haka. Amana tana da mahimmanci, za ta taimake mu. Kai ƙoƙari a shaide ka akan amana, ka gani ba za ka rasa arziki ba. Wannan karatun yana da kyau mu gane daidai gurin nan. Halin ƙwarai yana kawo arziki. Wani yana nan yana kallon ka, in ya yarda da kai ya jawo ka, to ka tsallake kenan. Amma kafin a yarda da kai yana da kama da wahala. To yanzu ɗan ƙaramin yaro ka aike shi ya ma cuwa-cuwa, ko uwar shi ta haɗa baki da shi a ma cuwa-cuwa, kaga ta koya mashi. Fi siyatil al-akhlaqi kunuzul arzaq. Wajen yalwa hali, ka samu halin ƙwarai, to nan ana samun taska ta arziki. Mutanen da amana ta tsallakar da su ba za su kirgu ba. Wane a buga a buga a same shi yana da amana, ran da aka waiwayo kansa zai baka mamaki. Wannan karatun ya kamata kowa ya rubuta shi inda zai riƙa gani kullum yana nazarinsa. Kai kana halin ƙwarai, kana amana, kana abin da ya dace, baka san ta inda za a bullo maka ba. Da yawan mutane suna rufe kamfanoninsu ne wallahi saboda rashin amana. Ana ganewa? A yi gidan bulo a zo a rufe shi, a yi gidan biredi a zo a rufe shi, a yi gidan ruwa a zo a rufe shi. Haka za a tsikara wannan, gobe a tsikara wancan, wai a riƙa sa kana gyara ana karɓar kuɗi a hannunka. Tun daga lokacin da za a yi, wanda za a yi ma abin ya amfana yana cutar da mai abin. Yaushe za a ce wanda ya sa dukiyarsa kai kana sa ran ka fi shi samu? Akwai hankali a ciki? Shi ya sa dukiyarsa, amma kai kana so ka fi shi samu, saboda bai san zafin dukiyarsa ba ko? Kai kana ganin tun da wane ya kai ya mallaki gidan bulo, ai yana da kuɗi kawai, ko da ka karya a nan shikenan.
Mafi yawa manyan arewa ba sa yin kamfani a arewa, sai su je kudu. 'Yan kudu suna wa 'ya'yansu faɗa, wannan wurin in ya ci gaba ba za ku rasa aikin yi ba. In yana tsaye yanzu, mutum nawa ke aiki ƙarƙashin Dangote a kudu? Ai ba za su kirgu ba. Su ake kamfanin a wurinsu. Ko za ku yi aikin sai kun tafi can, sai kun bi, maimakon a yi a gidanku. Sai malam, ba mu da kirki. Ba mu duka ba ne, amma dai dole mu ga kanmu gaskiya. Yawwa, kuma dan zaka jawo shi dai ba za a fasa faɗi ba. Wa qala rahimahullah, shi Yahaya dan Mu'azzin ke ce sawa'un ko ya ce su'ul khuluqi sayyi'atun la tanfa'u ma kasratul hasanati. Idan halinka bai da kyau, ko kana yawan aikin ƙwarai, bai da amfani. Wa husnul khuluq, halin ƙwarai kuwa, hasanatun, wani abu ne kyakkyawa, la tadurru ma kasratu sayyi'at. Yawan zunubi, in dai halinka na ƙwarai ne, to yawan zunubin nan bai cika cutar da kai ba, saboda halin ƙwarai yana baka kariya ko da kana da wasu zunubai da kake yi. Wa qala al-Junayd, al-Junayd ya ce arba'un tarfa'u al-abda ila a'la darajati. Abu huɗu ke daga bawa zuwa kolin daraja. Wa in qalla ilmuhu, ko da aikin sa bai, wato wa in qalla amaluhu, ko da aikin sa kaɗan ne, wa ilmuhu, da ilimin sa, amma zai samu ɗaukaka. Da farko alhilmu, haƙuri. Mene na farko? Haƙuri. Haƙuri. Wa tawadu, da tawalu. Kai, wannan tawalu'un yanzu ka ba manta da shi. Ɗalibin ilimi ya fito yana ɓaɓatu, shi ma zan malami, ya ta shirme, kana yin abubuwa ba kan gado. Matasa, wallahi ku yi taka tsantsan. Wallahi ɗaliban ilimi a yi taka tsantsan. Tawalu'u yana da mahimmanci. Tawalu'u, akwai mutanen da in kai rayuwa da su, kai ba ka gane wannan wane ne sai idan wani abu ya taso. Wasaka, kyauta, sakin hannu, da Allah ya raba mu da rowa. Wa husnul khuluq, da kyakkyawan hali, wa huwa kamalul imani, shine cikan imani ma. Wa qala al-Fudail, Fudail yake cewa li an yashabani fajirun husnul khuluq, in yi abokantaka, mu yi tafiya da mutumin da yake fajiri, yana aikata sabo, amma kuma halayyarsa da zamantakewa shi da mutane mai kyau ce, ya fi mani, ahabbu ilayya min an yashabani abidu, akan in yi tafiya da mutum mai yawan ibada amma halinsa bai da kyau, sayyi'ul khuluq. Ana gane wannan? Gashi nan yana da yawan ibada amma halin shi bai da kyau. Kaji cewa ne wane malami ne, amma a dai shiru. Malami ne amma a dai shiru. Eh, ai wane kaza limami ne, amma gaskiya kada da a shiru. To ina amfaninsa? Ce wane kaza lada ne, amma a dai shiru. Wato ka a yi ƙarin bayani. Wane kaza malamin islamiyya ne, amma a dai shiru. In ka ji ana shiru, to fa a rufe asiri ake nufi fa, ko ba haka ba? Dan da za a buɗe baki za a ce mutumin me tun banza ne. Ya kamata mu duba, mu kalla abun. Ba yawan ibada ba ne, ya halinka yake, ya mu'amalarka da mutane, ya kake zama da mutane. Wannan kuma ba yana nuna za ka ba da kanka ba komi ka zama sakakaka kawai ga kanan kaman raƙumi da aka na a'a. Wa qala al-Fudayl, wannan ai mun karanta. Wa qala Yusuf ibn Asbat, ko ya ce alamatu husnul khuluqi ashar khisalin. Alamomin kyawawan ɗabi'u abubuwa ne kamar guda 10. In dai ba mu wuce lokaci ba, mu ji su mana. Ina jin ba ku sauri, mu ji su. Ko qillatul khilafi, karanta saɓani. Kar ya zama kai halinka kana nema a cikin komi sai kayi saɓani da wani. Ana ganewa? Eh, ai nan nake gaya muku, wai laifin da aka yi ma wani fa, wai akwai wanda yake kafurta mutane a Dutsen Tanshi, amma wannan din ba a yi magana kan shi ba. Ka lura? Yanzu wannan in shi ne laifi, tunda wanda zai yi wa'azin Bai yi wannan magana ba, kai kuma sai ka yi ta. Dama ba komi ba ne sai kowa ya yi. To amma da yake so ake kullum a jini da wani muna me muna saɓani. Yau ba haka muka koma ba Ahlus sunna? Yanzu idan ka hau media kaga ana saɓani, ana cin mutuncin juna, su wane ne? Yana da wahala kaga yan bid'a suna cin mutuncin juna. Ba nan nake gaya muku wasiyar Sheikh Habibu ya Kaura, wanda yake gaya mana ku guji yawan saɓani da yan uwanku Ahlus sunna. Amma yanzu Ahlus sunna wallahi babu wanda suke ciwa kansu mutunci gaban yan bid'a da sauran mutane irin bangarori na Ahlus sunna. Kuma idan an faɗa ce an zagi Ahlus sunna, ba zagi ba ne, abu ne waƙi'i, gashi zahiri. Yawan abin da ya kai ayi saɓani da wanda ma bai kai ayi saɓani ba, duka yana zama mai saɓani. To qillatul khilafi, karanta saɓani, wa husnul insaf, da kyakkyawan adalci, yi wa juna mai adalci. Ana ganewa? Ɗazu na ji wani yana magana kan nasihar da na yi wa ɗan uwa Malam Abdulhalim, ɗan gidan Sheikh Albani. Sai ce to an yi magana a gefe ɗaya amma ba a magana a gefe ɗaya ba. Yana sa rai hankali na ne bai kai can ba. Kuma wallahi yanda ya kyautata zaton nan haka ne. Musamman ni iya ɓangaren da na ji ko inda hankali na ya koma shi ne magana a kai. Kaga wannan abu ne mai kyau, ka kyautata wa ɗan uwanka zato, ka masa adalci, wanda wannan abin yana nema ya kau cikin Ahlus sunna. Babu abin da muke nema har kullum irin mu ga kuskuren wane, mu zo mu ɗan kafe ɗan hoton shi yana reto a ci mutunci ce ai wani ɗazu na gama yin maganin shi. Eh malam, ka yi maganin kanka dan ka nuna wa duniya wawa ne kai. Kwarai kuwa. Wa tarku talabil afarat, da barin neman tuntube. Malam, ba mutumin da za a nemi tuntuben shi a duniya face sai an samu. Da barin lalube da neman tuntuben wani. Su waye ke da neman tuntuben juna? Ba daɗi a faɗa, amma su wane ne? Mutum ya aiki 10 mai kyau, sai ya tuntube a ɗaya, wannan ɗayan za ka gani kai ka ce shi kadai ne abin da ya taɓa yi duniya. Kai shi wane mutum? Wa tahsinu ma yabdu min sayyi'ati, da kyautata abin da ya kama da laifi. Wani abu kake gani kamar laifi, ka yi ƙoƙari ka kyautata zato, ka kyautata shi, mai da shi ba laifin ba. Waltimasul ma'azira, da nema mutum uzuri, nema mutum mafita. Kai kila dai abin nan da ya kila dai ina ga kaza ne, a kila dai kaza ne, ka dai ta ƙoƙarin nema mashi mafita, ba ƙoƙarin rufta shi ba. A yanzu fa magana za ka yi daban, wani ya bankara ta sai ya maida ta laifi. Ana ganewa? Lokacin da muka je Ghana da'awa, idan suna da wata matsala tsakaninsu ‘yan Ghana, kaga mu ba mu santa ba, kuma ba inda ma dai ba saɓani tsakanin juna. Akwai wani mutum za ku riƙa ganinsa, yana da gidan TV na Peace Da'awa. Eh? To yadda dai bayani ya zo gare mu, shi mutum ne wanda yana da hanyoyi a ƙasashen Turai, yana kawo taimako a masallatai na Ahlus sunna da na ma 'yan ɗariku. Kusan dai ka ce ba ya da wani matsaya, har ka gaban shi yake, za ga wani lokaci da raƙumi, afala yanzuruna ila al-ibil, dai irin wannan abubuwa yana yi. To ko da ya ji labarin mun zo daga Najeriya, ya zo ya tare mu a hanyar airport, ya gaisa da mu, har ya ɗauki hoto da mu. Muna hotel ma ya zo ya same mu, ya gaisa da mu. Ashe wannan zuwan da ya yi mu matsala ce gare mu. An lura? Wasu ɓangare na Ahlus sunna fa a can sai dai muka ji suna raddi cewa an ɗauko mu daga Najeriya don mu kare bid'a. Don girman Allah ka duba, an ɗauko mu daga Najeriya don mu zo mu kare bid'a. Dr. Ibrahim Idris Daru Sa'ada Ma'aruf, da shine sakatare na kwamitin ayyuka. An lura? Da ni da nake raka su, da Sheikh Nura Numan, duk a Izala, duk an san dan uwa, da Ibn al-Islam. Wannan mutum huɗu muka je wannan da'awa, muka haɗu da malamai a can. Amma mun taso duk wannan tafiyan mai hadari mun yi ta ne don mu je mu kare bid'a.
Eh. Wannan magana fa bata fito daga ɗan ɗariƙa ba, ta fito ne daga mai da'awar sunna. Ka kaddara ma haka ne, wanda ya haka bai cancanta shi kamar nasiha ba. Me zai sa wannan mutum ya ziyarce mu? Yanzu ko wanda ba musulmi ba ne ya ce yana so ya ziyarci masallacin nan, ya zo ya gaisa da jama'a, sai ka ce kada ya zo? Ai janyo shi muke so ai. Bare ɗan uwanka musulmi, ko da fahimta kowa da tashi. Malam, Ahlus sunna akwai matsala. Wa ihtimalul adha, daga cikin abin da yake halayen ƙwarai akwai ɗaukar cutarwa. Mutum ya cutar da kai ka shanye. An lura, wannan ya ma kaza yau, gobe ya ma kaza, jibi ya ma kaza, duka ka take ka shanye, ka yi haƙuri, wannan abin ya wuce. Ihtimalul adha war ruju'u bil malamati ala nafsi, ka dawo ka zargi kanka kullum kullum, kai ta zargin kanka, kar ka riƙa tsarkake kanka, zargi kanka. Mu zargi kanmu akan yanayin abubuwan da ke gudana. Matsalar Najeriya, mu ɗauka mu ne matsalar. Ƙwarai kuwa, mutum nawa ne ya karɓi kuɗi ya zaɓe? Ba a karɓa ba ne? Mutum nawa ya karɓi taliya? Yau ba a jin jiki ne? Ai maganin ku kenan. Ai an yi. Ko ba haka ba? Har yau wani yana cewa ni for sale ne. Ba su faɗa? Wani fa ganye ke ɗaura kan saboda izgili. Ana so a kwaci kai, amma shi bai gane me ake ba. Wannan al'ummar wala sai ka samu ihtimalul asa. Kana mata yaƙi, rayuwarka na shiga haɗari, ita kuma tana yaƙarka. Haka al'ummar take, kai mata yaƙi ta yaƙe ka. Kaji warruju, wannan mun karanta. Wa tafarrudu bi ma'rifati ko uyubi nafsihi duna gairihi, mutum ya kadaita da sanin aibun kansa ba na waninsa ba. Ka daina yawon neman aibun mutane, ai da ma an ce kaza ne. Ɗazu ina ganin wani bawan Allah shi ma yana irin waɗannan nasihohin, yana cewa ba dama ka yi arziki, Allah ya baka arziki a cikin mutanen da muke al'ummanmu, musamman Hausa Fulani. In a ƙauye ne a ce kana aiki da dodo ko tsafi ko maye. Idan nan birni ne a ce kana secret society ko kuma kana luwaɗi da sauransu. Ba ka ake faɗa ba? Wannan maganar za ka maimaita a gaban Allah, za ka maimaita ta gaban Allah. Eh, kun sa akwai wani business, astaghfirullah, kan ce business, haka dai suke kiran shi, da ake samun kuɗi. Matan 'yan duniya, ko ka ce matan masu da shi, sukan zo su ɗauki musamman samari, a je a yi lalata da su, su biya su kuɗi. To wannan harkar tana kawo kuɗi da yawa. Saɓon Allah ne. An lura? Su waɗanda suke yin abin suna zuwa, wasu na tuba, suna faɗan abin da ya faru, a ga yaro ya samu kuɗi a rasa yadda aka yi nan da nan. Amma ko me ya je ya aikata, kai a wurinka Allah ya azurta shi. Ta ina ya azurta shi? Wannan daga tsakaninsa da ubangijinsa ne. In ba haka ba, za ka jefa kanka cikin trouble babba. Ko ba haka ba? Ya samu kuɗi, luwaɗi yake yi, ko tsafi yake yi, ko ɗan kaza ne. Su mutanenmu abu ɗaya ne za ka yi ba ka yi musu laifi ba, ka yi mugu mugun talauci. Ko ba haka ba? Mutum ya dawo ga ka lalace, ka zama wani iri. Kaiwa ne bawan Allah, kamar kai ka ce talauci alama ce ta bawan Allah. A ina, wallahi ko wanda suke wa talauci kirari, mun ba mu tare da su. Qultu lil faqri aina anta muqimu, wai na ce wa talauci na ne gidanku, sai ya ce cikin rawanin malamai. Hey, yana nufin na da can. A ina, ina, ai ina kaji da ba mu sa rawanin ba ma. A to, ko ba ka ba? A talauci ko sunan shi akwai daɗi ne?
Allah muke roƙo. Talauci idan ya fito, Allah ka sa ka mu fito. In yayi gabas, Allah ka sa mu yi yamma. In yayi yamma, Allah ka sa mu yi gabas. A to me yake da talauci? Ai malam, ko addini zaka yi, in kana da rufin asiri yafi. An fahimta ai? Rufin asiri, Allah ya rufa ma wani asiri, kai mai murna. Yanzu ai dukkan mu nan ba za mu so a ce wani mu an tashi karatu ya je ya tsaya bakin hanya, ruwa na dukan shi, yana neman mota. Muna roƙon Allah ya rufa wa kowa asiri. Kowa Allah ya rufa masa asiri, ya hore masa. Annabi ya ce arba'un min sa'adatil mar'i, abu huɗu yana cikin jin daɗin rayuwa na mutum. Mutum ya samu albaitul wasi', gida mai yalwa, mata ta ƙware mai kwantar masa da hankali, ɗaya mai kaman dubu. Ƙwarai kuwa, ai akwai ta mace mai capacity, mace ɗaya mai kaman dubu. Yawwa, ko da kuɗinka sai da rabonka. A babu su ne? Ai akwai mata masu capacity, ɗaya mai kaman dubu, ko da kuɗinka sai da rabonka, wadda za ta kwantar ma da hankali, ba wadda za ta sama hawan jini ba ko ciwon zuciya. Ko ba haka ba? Akwai mata. To ka samu macen ƙwarai, ka samu almarkabul hani, abin hawa mai daɗi wanda zai shilla da kai ko ina. A ƙwarai kuwa, na ƙwarai. Kaji, ka samu mota ta gaske. In ka samu kuɗi ma, ka sai ɗan private jet ɗinka ka aje, in ka tashi tafiya ka hau abinka ka je, ba laifi ba ne in dai za a ba Allah. Sannan ka samu makwabci na ƙwarai. Makwabci na me? Na ƙwarai. To wannan ka gama cin ribar duniya shine. Sai kuma neman lahira, ka yi amfani da waɗannan abubuwa ka nemi lahira. To kaji, wa talaqatul wajhi lisagiri wal kabir, da sakin fiska ga babba da ƙarami, wa lutful kalami, da tausasa zance, liman dunahu, ga wanda ke ƙasa da kai, wa liman fawqahu, da wanda ke sama da kai. Duk sanda za ka yi magana, ka yi wa mutum magana da zai fahimce ka, kar ka mai kaushin magana. To kaji, to ina ga wannan gaba sai mu tsaya a nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.